An samu ƙarin ₦10,000 kan farashin buhun shinkafa a kasuwannin jihohin Kano da Kaduna, inda a kasuwar Dawanau ta Kano da kasuwar Saminaka ta jihar Kaduna ake sayar da buhun a ₦110,000 bayan ₦100,000 na baya. Sai dai a kasuwar zamani ta jihar Adamawa rage aka samu na ₦3,000 zuwa 5,000, ma'ana ya sauko daga farashin ₦88,000 da ₦90,000. Farashin bai sauya ba daga ₦95,000 da aka sayar a baya a kasuwar Mai Aduwa. Farashin shinkafar Hausa yana nan kan ₦100,000 cif a kasuwar Mile 12 ta jihar Legas. ₦100,000 zuwa 105,000 ake sayar da buhun shinkafar Hausa a kasuwar Giwa da ke jihar Kaduna. Hakan yake a wancan sati. Ita kuwa ta waje, wato foreign rice, tana tsakanin ₦65,000 zuwa 70,000 a kasuwar zamani da ke jihar Adamawa. Amma a makon jiya ₦65,000 aka sayar. An ƙara ₦6,000 a kasuwar Dawanau ta Kano, inda ake sayarwa ₦65,000, saɓanin ₦59,000 na makon jiya. Farashin shinkafar waje ya fi tsada a kasuwar Giwa ta jihar Kaduna, wanda ake saidawa ₦85,000. Haka aka saida a makon jiya. ₦62,000 ake sayar da buhun a kasuwar Mile 12 ta jihar Legas. Wake kuwa ya yi tashin goron zabi a kasuwannin jihohin Adamawa da Legas. A kasuwar zamani da ke jihar Adamawa, ₦90,000 ake saidawa daga ₦65,000 da ₦70,000 na baya. Sai kasuwar Mile 12 ta jihar Legas ake saidawa ₦120,000 daga ₦95,000. Amma farashin ya sauko daga ₦80,000 a kasuwar Saminaka ta jihar Kaduna, inda a wannan mako ₦70,000 ake saidawa. Amma a kasuwar Mai Aduwa jihar Katsina, ƙarin 4,000 muka taras, inda ya koma ₦85,000 daga ₦81,000. ₦85,000 ne kuɗin buhun waken ƙosai a kasuwannin jihohin Kano da Kaduna, musamman a kasuwar Giwa jihar Kaduna da Dawanau jihar Kano. Amma a makon jiya ₦85,000 zuwa 90,000 ne kuɗinsa a kasuwar Giwa ta Kaduna. A ɓangaren masara, farashin ya fi tsada a kasuwar Mile 12 da ke jihar Legas a kudancin Najeriya, wadda ake ci gaba da saidawa ₦40,000. Sai kuma kasuwar Dawanau jihar Kano, kuɗin yake tsakanin ₦32,000 har zuwa ₦35,000, yayin da a makon jiya aka saida ₦30,000. Farashin bai gusa ba daga ₦34,000 a kasuwar Mai Aduwa ta jihar Katsina. Ita ma kasuwar zamani da ke jihar Adamawa, ₦30,000 ake ci gaba da saidawa. Farashin ya fi rahusa a kasuwar Saminaka jihar Kaduna, wanda ake sayarwa ₦25,000. Amma duk da haka ƙari aka samu kan farashin makon jiya. Haka kuma a kasuwar Giwa ta jihar Kaduna farashin ya faɗi daga ₦30,000 da aka sayar a satin da ya shuɗe, inda a wannan mako ake saidawa ₦27,000 zuwa 28,000. Idan muka waiwayi farashin taliyar spaghetti, kwalin ₦16,000 ne a kasuwar Giwa jihar Kaduna, kuma haka aka sayar a baya. Farashin ya ƙara ₦500 daga ₦13,500 a kasuwar Dawanau ta Kano. A Saminaka da ke jihar Kaduna, ₦13,500 ake ci gaba da saidawa har yanzu. Ita ma kasuwar zamani jihar Adamawa haka abin yake. Sai kuma kasuwar Mai Aduwa jihar Katsina ake saidawa ₦15,000. A Mile 12 jihar Legas ₦15,500 ake saida kwalin taliyar. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.